To masu saurare, Hausawa dai na cewa kyan alkawari cikawa. Kamar yadda muka tallata muku cewa za mu fara gabatar da wannan shiri na Musayar Basira, alhamdulillahi mun cika wannan alkawari. A yau kamar yadda na faɗa muna tare da Dr. Rabiu Abdulsalam Magaji. Dr. Rabiu Abdulsalam Magaji, barka da zuwa.
Yawa Malam Jamilu, barka.
Muna matuƙar farin cikin samun ka a wannan fili namu na Musayar Basira. Kafin mu shiga cikin shirin gundarinsa, za mu so mu ji a taƙaice shin wane ne Dr. Rabiu Abdulsalam Magaji?
To, ni sunana Rabiu Abdulsalam Magaji.
Na'am.
An haife ni a Kano a unguwar Gwammaja. Sannan kuma na yi wato na fara karatu na primary a nan Gwammaja Special Primary School. Sannan da na gama sai na tafi secondary ta Government Secondary School Gaya.
Na'am. Wato wannan a cikin jihar Kano kenan.
Eh, a cikin jihar Kano, Najeriya.
Na'am. Eh.
Wanda a nan ne na yi wato karatu na secondary na farko, wato ƙaramar secondary.
Eh. Na'am.
Duk da dai ita wannan secondary ɗin babba ce, to amma daga nan akwai jarabawa da ake yi ta zuwa babban makaranta ta science.
Eh. Na'am.
To daga nan ne ainihin sai na samu wato na ci jarabawa na tafi Science Secondary School Dawakin Tofa.
Mm. Na'am.
To daga nan Dawakin Tofa ne da na gama kuma sai na wuce na tafi Jami'ar Ahmadu Bello, wanda a nan na yi digiri na na farko.
To ita Jami'ar Ahmadu Bello a cikin Najeriya da yake ita ma.
To ita ma Jami'ar Ahmadu Bello a cikin Najeriya, wato ainihin a nan arewacin Najeriya, wadda gaskiya sananne makaranta ce inda aka ci Jami'ar Ahmadu Bello.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a nan na yi digiri na na farko. Sannan da na gama digiri na na farko, bayan na yi bautar ƙasa.
Na'am.
Bautar ƙasa ɗin na yi a jihar Kano.
Na'am. Kada in katse ka, shi digirin naka a wanne fanni ka yi shi?
Na'am, na yi digiri na na farko wato a fanni wanda ake ce masa human physiology, wanda da Hausa yana nufin wato ɓangare wanda yake ko kuma ilimi wanda yake bayani ko kuma wanda yake karantar da yanda jikin ɗan adam yake yin aiki.
Na'am.
To da na gama wannan digiri na farko, daga nan kuma zan sai na ci gaba da wato digiri na biyu, masters, a nan ita wannan dai jami'a ta Ahmadu Bello University, wato Jami'ar Ahmadu Bello.
Mm.
To da na gama wannan ne, ko kuma a ciki ina cikin yin wannan karatu ne, sai da mana cewa sai na fara aiki da Jami'ar Bayero ta Kano a cikin shekara ta 2004.
Na'am. Na'am.
So a wannan lokaci na fara karatun, ai, na fara aiki da wannan jami'a. So ina cikin haka kuma da sai na gama shi wannan digiri na na biyu. To daga haka kuma zan sai na ci gaba da yin digiri na na uku, wato ba tare da ɓata lokaci ba.
Kuma kana nan kana aikinka a nan Jami'ar Bayero?
Kuma ina nan ina aiki na a Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria.
Oh, a Jami'ar Ahmadu Bello wato.
Eh, sorry, a Jami'ar Bayero ta Kano.
Eh. Na'am.
To haka dai ina wannan karatu nawa, a cikin daidai wannan lokaci ɗin sai ya zama na cewar kuma aka buƙaci wato na zo na tafi wata ƙasa ne aiki.
Na'am.
Akwai wani tsari da wato gwamnatin Najeriya take yi na taimakon wasu ƙasashe.
Mm. Na'am.
A Turanci suna ce musu, ana ce masa Technical Aid Corps.
Na'am, wato shirin tallafawa ƙasashe.
Wato shirin tallafawa ƙasashe waɗanda suke wato ainihin ba su da galihu da yawa.
Mm. Na'am.
Wannan ƙasashe sun haɗa da ƙasashe na Afirka da ƙasashe na Pacific da kuma ƙasashe na Caribbean.
Na'am. Na'am. Na'am.
To ni sai aka tura ni zuwa ƙasar Uganda a shekara ta 2006 zuwa shekara 2008.
To. Na'am.
Wato ainihin shekara 2 kenan. To a wannan lokaci ɗin an tura ni can ne aiki ɗin, ina aiki da Jami'ar Bayero, ina karatuna na digiri na uku da Jami'ar Ahmadu Bello.
Na'am. Kuma shi wannan digiri a lokacin ka tunda digiri na uku ka sauya layi ne ko kana nan akan shi wannan ilimi na sanin yadda jikin ɗan adam yake yin aiki?
To, na'am, wato duk da na farko digiri na farko ɗin da na biyu ɗin da nake da na yi masters ɗin a duk wannan fanni ɗin ne.
Eh. Eh.
Haka shi ma na ukun ban canza layi ba. Eh, har a wannan lokaci. So shi ma digiri na uku ɗin shi ma a wannan human physiology ɗin, wato ilimin sanin yanda jikin ɗan adam yake aiki.
Na'am. Na'am.
So haka ina yin wannan digiri na uku na tafi wannan Uganda kamar yadda na yi bayani.
Na'am.
To a wannan lokaci ɗin sai ya zamana cewa na haɗa abubuwa uku. Duk da dai cewar ina aiki a Bayero tunda aiki ne na ƙasa da aka tura ni can ɗan yi, to sai ya zamana cewar amma karatun ban bar shi ba.
Na'am.
So gaskiya wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya ɗan kawo mun wato wata gwagwarmaya babba.
Na'am.
So don haka a lokacin na dinga zuwa daga Uganda ɗin.
Na'am. Wato haka dai ka haɗa.
Haka, eh, haka dai na haɗa.
Eh.
So haka dai na samu na haɗa digiri ɗin. Lokacin da na gama shi wancan wato ko kuma wancan aiki hidima da ake yi wa ƙasa wanda na yi a Uganda ɗin, A daidai wannan lokaci din kuma ina dawowa Najeriya a wannan ƙarshen shekara ta 2008, wato 2008.
Na'am. Na'am. Na'am.
To a wannan lokacin kuma ya zama na gama shi ma wannan digiri na uku. To bayan haka sai na dawo na ci gaba da aiki na da Jami'ar Bayero ta Kano, wadda dama ita nake aiki da ita a lokacin da na tafi wannan aiki. A shekara ta 2010, wato 2010 kenan. To a lokacin kuma zan sai na buƙaci ko kuma sai na sha'awar cewar bari na koma jami'ar da na yi wannan digirori na farko da na biyu da na uku, sai na koma ita wato Jami'ar Ahmadu Bello ta Zaria.
Na'am.
Na ci gaba da aiki.
Wato a takaicen takaicewa dai yanzu ka digirgire digiri ɗaya ɗaya har guda uku.
Na Da haka ƙwarai da gaske.
To abin da zan so kuma masu sauraro za su so su sani shine shi wannan ilimi da kake magana a kai, wato human physiology, ilimin sanin yadda jikin ɗan adam yake yin aiki. A dunkule idan aka ce kai warwara, me ake nufi da wannan ilimi na sanin yadda jikin ɗan adam yake yin aiki?
Na. To alhamdulillahi, ni mutum ne wanda nake son, ina da son a koda yaushe idan zan yi bayanin wani abu na haɗa shi da wani abu da mutane za su, wato da ba da misali da wani abu wanda mutane za su gane.
Na'am. Na'am.
Yanzu idan mutum ya kalli musamman mu ce kamar mota.
Na'am.
Mai gyaran mota, abin da yake yanzu idan ka kai masa mota ko kuma kai wanda ke tuka mota din, ai a cikin mota ka sai ka san duk abin da ka taba yaya me za a yi da shi.
Na'am.
Misali shine idan mutum ya zama na cewar mota wadda take automatic ce, mutum sai ya san cewar ga da giya take, wanda in ya taba ta za ta tafi ɓangare kaza, sai a yi tafiya.
Na'am.
A yi gaba, akwai kuma wanda za a taba ya yi baya misali. Idan mutum ya zo ya zama na cewar bai san amfanin giya din ba, sai mai yiwa sai taka birki. Ko mutum yana tafiya idan ya zama zai tsaya dole ya taka birki. To mutum sai ya san waɗannan kowanne. To shi jikin ɗan adam, tun da dama dalilin da ya sa ɗaya daga cikin abu da, wato dalilai da ya sa ake son a san shi shine saboda ya zamana idan aka samu matsala ta ciwo, wato likita dan sai ya kare ko kuma ya ƙoƙari ya ba da magani ya gane me ake ciki. To mutum ba zai san wannan ba sai ya san yaya dan jikin ɗan adam ɗin yake aiki.
Na'am.
Wato a misalce a yanzu yadda muke a zaune ni da kai, muna numfashi, wanda shi wannan numfashi ɗin shi ne yake ba da damar cewar ƙwayar iska, wato wadda ake kira oxygen, ya zama ta shiga jikin ɗan adam.
Na'am.
Idan ta shiga ta hanci akwai hanyoyin da za ta bi.
Na'am.
Idan in ta shiga za ta shiga ne ta shiga cikin jini.
Haka ne.
Shi kuma jini yana da wasu ƙwayoyi wanda muna da jini ɗin kala-kala, akwai wanda yake fari, akwai ja da sauransu.
Eh.
So zai zagaya ne da mu wannan su wato halittun da suke jikin ɗan adam wanda suna da yawa, kowanne sai ya samu wannan iskar kamar yadda muka san.
Eh. Na'am.
To ya kamata ya zamana a lokacin da yanzu muke zaune akwai iya yawan numfashin da a cikin minti ɗaya kamata mu yi.
Na'am.
Shi sa ya zamana cewa a yanzu yadda muke zaune ni da kai ba muna numfashi ne wato a kwanciyar hankali, ba tare da wato muna ta wato numfasawa muna jin kamar wani abu ya biyu ba.
Na'am. Haki ba. Eh.
Amma yanzu idan ya zamana cewar sai wani abun tsoro misali sai ya taho, za mu nemi mu fara gudu ne. Kafin mutum ka fara gudu sai an samu wasu sinadarai a jikinka da za su sa maka ƙarfin jin yadda za ka yi gudu.
To.
So duka waɗannan wani abu ne da cewar ya mu ne za mu yi wa mutum bayanin cewar ai na farko kana yin numfashi kamar misali 78 a minti ɗaya, a kowane minti misali.
A kowane minti ɗaya. Sakan 60.
Yawa, a wannan sakan 60 a ciki za ka yi wannan numfashi ainihin kamar 78 misali.
To a ciki za ka yi.
Ya danganta, wani lokacin yakan canja ko a mace ko a namiji ko a yaro ko a babba ko da sauransu. To idan ya zama na cewar aka samu matsala, misali mutum yana zaune sai ya fara wato numfasawa bayan da ya kamata a ce yana cikin kwanciyar hankali ba ne. To ai abin da za a duba mai sai a ga cewar yana numfashi kamar sau 100 ne a minti ɗaya. Wannan ya nuna kamar cewar akwai matsala. To abin da nake so a gane, da ba dan an san cewar su 78 misali ya kamata a yi ba, shine ainihin wato ainihin yanda ya cancanta aikin ya yiwu.
To.
To da ba za a san cewar an samu rashin lafiya ba in ya zama 100.
To, Dr. Rabiu Abdulsalam, yaya mahimmancin wannan karatu naka yake na wannan fanni fagen ilimi yake misali ga aikin likita, don ga yadda kake magana kamar zai kasance akwai alaƙa mai ƙwari.
Alhamdulillah. To ai dama shi completely ko kuma gaba ɗaya a taƙaice shi aikin likitanci wato wani abu ne da ina iya cewa wato ga masu sauraro mu raba shi kamar kashi uku.
Eh.
Gaba ɗayansa duk wato ainihin da abin da ya kunsa. Na farko shine a fara sanin cewar yaya jikin ɗan adam ɗin yake da aikinsa. Idan aka san wannan, To daga an samu wani abu wanda ya canja daga kan wannan, ya nuna an samu matsala. To sai a samu wanda shi kuma sai ya ce to ai wannan ita ce matsala, an kuma dalilin da yasa aka samu matsala kaza saboda kaza ne, wanda shine ake cewa diagnosis.
Mm.
Daga nan sai a ce to ai tunda haka ne, in ana so a dawo da wannan abin ya dawo yanda yake da, to ana ganin sai an yi kwaskwarima ga ɓangare kaza. To yin kwaskwariman nan ko sai an samu magani kaza. So a nan in ka duba da ɗayansu, waɗancan biyun na ƙarshe ba za su samu ba sai na farko ya fara sanin cewar ma ya yake. Idan ba haka ba, idan baka san cewar so nawa ya kamata a yi numfashi ba, ko kuma yanzu idan ya kamata abu yanzu da nake gani, kamar yadda misali mai sauraro yake kallon ita ainihin talabijin yanzu, akwai iya lokacin da idan ya koma baya, misali minin idan ya bar wannan talabijin ya dinga koma baya, dinga koma baya, akwai lokacin da ba zai iya gani ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Wato ya nuna mana cewar akwai iya wato tsayin guri wanda za ka iya sawa ka ga abin da ya kamata ka gani.
Haka ne. Haka ne.
To wannan duka wani abu ne da cewa sai ka san menene wanda yake daidai kafin ka san idan ya zamana ya canja ya zama ba daidai ba. To shi sa ba zan manta ba, mu mukan ce cewar wato shi ainihin aikin likitanci gaba ɗayansa ya ɗamfara ne wato ainihin foundation ɗinsa, wato ginshiƙinsa shine shi wannan sanin aikin jikin ɗan adam.
Eh, ginshiƙinsa. Na'am.
Domin idan baka san shi ba, ba za ka abin ba. Shi sa ba zan manta ba, duk wanda yake likita zai daɗe ni cewar wato in dai har ya zamana baka san shi wannan fanni na human physiology ba, to gaskiyar lamari ba wai sai a makaranta ba, har ka zama likita, har ka gama likitancinka, za ka ga cewa likita sai ya dinga komawa yana ɗauko wannan fanni yana duba shi.
Na'am.
Dan in ba haka ba to likitancin ba zai yi ba. Ba wannan kaɗai ba, har waɗanda suke a ɓangaren haɗa magani da sauransu, ba zan manta ba yana ɗaya daga cikin wato kwasa-kwasai da mutane da suke yi, wanda idan mutum bai iya ba ko kuma ya zama bai kware akan wannan ba, ba za a bar shi ya ci gaba, saboda ba za ka san maganin abin da za ka bayar ba sai ka san yaya aikin yake na daidai.
Mhm.
Yanzu in ya canja, to in aka ba da magani kaza zai dan sako da shi ƙasa ko zai rage shi, ko kuma in yi ƙasa zai ɗago shi dawo da shi daidai. So wannan shi sa ya zama na gaskiya muke cewa shi wannan fanni shine wato ainihin ginshiki na duk wani abu da ya shafi harkar likitanci da lafiya ma gaba ɗayanta, ko da lafiya ta ɗan adam ce ko da ta dabba ce gaba ɗaya.
Mm. Na'am.
Bayan wannan ma shi sa ya zama na fanni ne, ni ina fannin wanda yake na ɗan adam. Akwai abin da ake cewa plant physiology, akwai abin da ake cewa animal physiology, duk wani abu da
Wato shi kansa wannan ilimi na sanin yadda jikin ɗan adam yake aiki yana da rassa daban-daban wanda za a iya gogewa a ciki.
yake ake. Na'am. Eh, that is wannan mun yi magana ɗan adam kenan.
Na'am.
Idan aka ce kawai wato ilimi, ilimin yanda wato halitta take aiki, to shine za a kira shi gaba ɗaya physiology.
Mm. Halitta. Eh. Na'am, amma kai ɓangaren wanda ya shafi adam yake.
Amma mu sai aka ce human, wato na ɗan adam, wannan muke abu nan.
Na'am.
To wannan wani abu ne da cewar a kowane abu da ya shafi wato likitanci da haɗa magani da duk sauransu, wannan wani abu ne da cewar ba za a samu wata ko ba za a samu wani ci gaba ba tare da mutum ya san wannan fanni ba.
Na'am.
So gaskiya wannan fanni ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci kuma wanda yake wajibi ne a harkar duk abin da ya shafi likitanci.
To masu saurare, kada dai amanta ana tare ne da gidan talabijin na Wisal Hausa TV, inda muke tattaunawa tare da Dr. Rabiu Abdulsalam Magaji a wannan shiri namu na Musayar Basira. Dr. Rabiu Abdulsalam, jama'a suna taimaka barka da zuwa wannan shiri da kuma fatan alheri da fatan kuma Allah ya mai da kai gida lafiya.
Alhamdulillah.
Don haka muna maraba da dukkan wannan tattaunawa a wannan shafi namu na Wisal TV.
Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfe.
Gaskiya.
عيش الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى، وأقفوا طريقا به الصالحون للرشاد وحازوا العلا. ففيه السعادة فيه الهناء وطيب المعاش ونيل المنى. هلم فسر في ركاب الهدى، عيشوا الحياة بنور الكتاب وهدي الرسول إمام الورى.
وأقفو طريقا به الصالحون.
مضوا للرشاد وحازوا العلا.
ففيه السعادة فيه الهناء وطيب المعاش ونيل المنى، وتصفو الحياة بهدي الحبيب.
هلما فسر في ركاب الهدى.
هلما فسر في ركاب الهدى وهدي الرسول إمام الورى، وأقفو طريقا به.
Wisal Hausa TV, gaskiya gaskiya.
Dokin ƙarfe.
To, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Dr. Rabi Abdulsalam Magaji, ka koro bayani game da waɗanne irin hanyoyi, yaya shi wannan fanni na yanayin jikin ɗan adam yake aiki, wanda bayanai ne masu ma'ana da gaske. To, mai saurare zai so ya sani, kamar misali yanzu matashi wanda ya gama sakandare ko kuma wanda yake ya gama sakandare din yana shirin rubuta jarraba shiga jami'a da sauransu. Idan yana son ya goge a wannan fanni ya karanta shi, me ya kamata ya yi?
Alhamdulillah. Wato shi wannan fanni, saboda na farko dai wato karatu ne da ake yi a ƙarƙashin inuwar tsangayar karatun likitanci.
To.
Don haka ba wai wani karatu ne da aka ware shi a wata tsangayar wani karatu daban ba.
Na.
Wato abin da nake nufi, ana yin sa ne a ƙarƙashin Faculty of Medicine.
To.
Kuma wato tsari ne na karatun cewar duk ɗalibi da yake son ya yi shi, abin da ya zamana cewar kamar yadda ake cewa entry requirements, wato abubuwan da ake buƙata, matakan shiga jami'a da yin wannan.
Mm. Na. Eh, matakan shiga yawa. Eh.
Duk abin da ya zamana cewar matakan da wanda zai je ya karanci likitanci, to shi ma wanda zai karatun wannan shi ma abin da zai buƙata kenan.
Eh.
Abin da nake nufi a nan shine, na farko mun sani a jami'a a Najeriya da kuma irin wasu kurare da yawa da sauransu, akwai buƙatar mutum, wato akwai subjects da ake faɗa, wato kamar su chemistry, biology, physics.
Na. Eh. Na. Na.
Waɗannan guda uku wajibi ne.
Na.
Shi sa ya zama ko da jarabawa da ake ce mata JAMB da ake rubutawa, su mutum zai rubuta.
Na. Na.
Sannan a gefe kuma guda akwai mathematics da English, wato turanci da lissafi.
Na.
To waɗannan abubuwan guda biyar, kamar yadda yake ainihin mutum da zai karanta likitanci, to haka shi ma wanda zai karanta wannan ɓangare, waɗannan su ne requirements ɗin da yake buƙata.
Na. Na.
Illa kawai abin da yake ɗan bambanta ɗaya shine mai yiwuwa wajen points ɗin da ake buƙata, wato yawan cin jarabawar da mai yiwuwa wanda zai karanta likitanci yake yawa darajar da mutum zai samu da shi wannan da sauransu tana ɗan bambanta kaɗan.
Eh, wato darajar da mutum zai samu a jarraba. Eh.
Wato ba don komai ba saboda wato competition da ake samu na waɗanda suke son samun yawan wanda suke son su karanta likitancin, wato ainihin directly ya fi yawa akan waɗannan.
Na.
Kuma of course kamar yadda muke bayani yanzu, shine dalilin da yasa yanzu wannan tattaunawa ɗin.
Eh.
Saboda wannan yana kawo matsalar da ya zama na cewar mutane da dama ɗin da suke so su yi wannan karatu ainihin na likitanci ba sa so samu saboda yawan mutane.
Na.
To don haka kuma mutane da yake ba su fahimci sauran ɓangarorin ba, to sai ya zama na cewar mutane suna barin su, kuma ya zama na cewar ba amfana daga abin da ake da ya kamata samu.
Eh. Haka ka taɓa wani abu gaskiya wanda yake da matuƙar muhimmanci. Alal misali, yanzu matasa da jama'a da dama har ma da iyaye sukan yi tunanin cewa idan mutum ya je karanta misali aikin likita ne kai tsaye ya zama likita, ko kuma ya je karanta abin da ya shafi abin nan ilimin handasa, wato ilimin engineering, ko kuma ya je karanta aikin lauya, to shine zai iya yin nasara ko zai iya yin aiki mai kyau ko abubuwa da sauransu.
Na. Na. Na.
Ya za ka alaƙanta muhimmancin shi wannan fanni na sanin yanayin a jikin ɗan adam ga rayuwar mutane da kuma ma wane irin fannoni ko gogewa ko cigaba mutum zai iya samu idan ya karanta wannan fanni?
Na. Alhamdulillah. Wato abin da ya faru shine kamar yadda ya zama na cewar Bahaushe yake faɗa cewar wato wai rashin sani ya sa kaza ta kwanta akan dami.
Eh. Na. To.
Sai da safe ne da ta tashi sai ta ga ashe akan dami ne. Kaga da a cikin wannan daren da ta cinye.
Kaga wannan haka ne.
Wato abin da ke faruwa gaskiya, saboda matsala wato ta manhaji na tsarin karatun da ke ƙasarmu, wato shine ya sa ya zama na cewar mutane ba su san fannoni da yawa da muhimmancinsu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Amma idan mutum Allah ya masa taimako ya zama na cewa ya zagaya duniya, to zai fahimci cewar lalle wato mun bar abubuwa da dama a gefe.
Na'am. Na'am.
Wato na farko, saboda Allah ya mana taimako, mutum ya dan zazzagaya gurare da dama a duniya, ya je nan, ya je nan, wannan ya sa mutum ya fahimci me ake nufi.
Na'am. Na'am.
Na farko dai, shi yanzu a duk duniya kowa ya san wani abu da ake cewa research, wato bincike.
Na'am. Bincike, na'am.
A koda yaushe za ka ga cewar ƙasashe da suka ci gaba, irin su wanda daga an yi magana za a yi magana su Ingila, su America, su Germany da sauransu, Jamus da sauransu.
Eh.
A koda yaushe za ka ji ana maganar abin da ya shafi bincike, sai a ce yau an binciko kaza, yanzu ana ganin ciwo kaza ko kaza da sauransu.
Eh.
To abin da nake so mu sani, shi wannan bincike gaba ɗayansa aiki ne wanda ya zama na cewar asasan aiki ne na waɗanda ya zama na cewar suke da irin wannan karatuttuka.
Mm.
Ba zan manta ba, su likitoci abin da suke yi, za su zauna ne, shi wannan wanda ya bincike ya kawo musu bayanin cewa a'a, ai kaza ko ciwo kaza ga abin da ya kamata a yi masa domin ya zama na an yi maganinsa ko an kare shi ko sauransu.
Mm. Mm.
To kaga a nan idan ka duba, sai muna iya cewa ya zama na cewar shi wanda yake a zaune a wajen ya rubuta magani a matsayinsa na likita, za mu iya cewa wato shi secondary consumer ne.
Mm. Haka ne. Mhm.
Domin wanda ya kamata ya sanar da shi abubuwan da ya kamata ma ya yi dan ya zama na cewar ya kare wannan abun yana cin a gefe. An wannan wani abubuwa ne wanda ɗaya daga cikin fannonin da suke wannan shine wannan ɓangare namu na human physiology.
Mm. Na'am.
Idan ka tafi ƙasashen waje za ka gani, na tabbatar cewar shi mai gabatarwa ya yi wannan tafiye-tafiye masu yawa, ya sani abu ne wanda ya zama na cewar idan aka ce abin da ya shafi bincike, wato duk ƙasar duniya in tana so ta ci gaba, to sai ta sa kuɗi mai ɗimbin yawa wajen abin da ya shafi bincike.
Mm. Haka ne. Mm.
To yanda za ka san yanda ake bincike sosai abin da ya shafi jikin ɗan adam, to ba yanda za a yi ka iya yin wannan sai ka tattaro ka zo ka samu waɗanda suke ainihin wanda suka karanta wannan fanni.
Mm. Na'am.
Na samu na yi harka da mutane da dama waɗanda suke manya-manya a duniya a ɓangaren abin da ya shafi bincike a abin da ya shafi lafiya, musamman waɗanda wato ɓangaren da na fi ƙwarewa a kai na abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, wato ƙwaƙwalwa, abin da ya shafi neuroscience.
Mm. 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 Na'am. Na'am. Wato a cikin shi kansa wannan ilimi na sanin yadda jikin ɗan adam yake aiki, shi kansa akwai ɓangarori daban-daban.
Na'am. Akwai ɓangarori da yawa.
Kuma a ciki kai ma ka zaɓi wani ɓangare.
Ƙwarai da gaske.
Kai ɓangaren da ka zaɓa shine ɓangaren.
Na'am. Eh, wato ɓangarori biyu na zaɓa gaskiya.
Na'am.
Ina da akwai ɓangaren abin da ya shafi ƙwaƙwalwa, sannan kuma akwai abin da ya shafi ciki.
Na'am.
To za ka ga cewa duka idan in ka duba, za ka zo ka tarar wato musamman shi wannan na ƙwaƙwalwa ɗin nan, wato za ka tarar mutanen da suka yi yawa a cikin harkar, duk da dai cewar wato ta haɗu da mutane kala-kala.
Eh. Na'am. Mm.
Kowanne saboda abin da ya shafi ƙwaƙwalwa ya shafi abu wanda yake mai wato mai sarƙaƙiya da yawa.
Na'am.
So sai an samu taimakon mutane da yawa na wani ɓangare. To za ka zo ka tarar wanda suka yi fice da yawa, za ka ga cewar mutane ne wanda suka san wannan ɓangare ko kuma wanda suka karatu wannan.
Eh. Haka ne.
To sai da mana cewar gaskiya a ƙasashen da suka ci gaba, da yake saboda suna ba da dama sosai akan abin da ya shafi bincike da ainihin kuma lura da irin wannan abubuwa, sai da mana cewar mutane da dama ba su ma damu akan cewar su je su karanta likitanci ba.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Saboda gunda za ka yi abu wanda za ka burge, ka san yaya ɗan adam ɗin jikinsa yake da sauransu, to shine ainihin irin waɗannan fannoni ɗin ainihin da suka shafi shi human physiology, anatomy da dai sauran abin nan da sauransu.
Eh. Na'am. Eh.
So na'am.
Wato wani abu da ka yi magana wanda yake da muhimmanci a nan shine ka yi maganar abin da ya shafi ƙwaƙwalwa.
Na'am.
Ga su kuma shirin namu dama sunansa Musayar Basira, wanda tana da alaƙa da ƙwaƙwalwa, wace irin baiwa Allah ya wa mutum da kuma yadda zai amfanar da wasu.
Na'am. Na'am.
Wani abu ne mafi muhimmanci da ya ja hankalinka wajen ware shi wannan ɓangaren da ya shafi ƙwaƙwalwa ka je kai gogewarka a kai?
Na'am. To alhamdulillah, ni mutum ne mai son binciken, wato na duba na ga duk gurin da nake so na je, gaskiya ina so ya zama na cewar duk abin da zan yi ya zama wato ban zama ɗan kallo ba.
Mm. Mm. Haka ne.
Wato haka nake gaskiya a rayuwata, ina so duk inda na je wato kada na zama ɗan kallo.
Na'am.
To sai ya zama na cewar ina da, duk da cewar ita ƙwaƙwalwa ɗin tawa tana ɗan tafiya a sannu sannu ne. To amma sai da mana cewar ina da son na samu abu wanda yake mai wahala, sai na yi shi don na gane shi. Duk wanda ya san harka abin da ya shafi likitanci, ko ma wanda bai sani ba, ko da mutane wanda suke abin da mutum ya san daga an ce ƙwaƙwalwa, to ana maganar wani abu wanda yake mai wahala.
Haka. Haka.
To gaskiya wani abu ne mai wahala. To da na fahimci cewar wani abu ne mai wahala, kuma ya zama na cewar musamman a ɓangare namu na Najeriya da kuma musamman wato ɓangare namu na Arewa, wato ba mu da mutane da yawa da suka san wannan ƙwaƙwalwa ɗin.
Mm. Haka.
To da na ga haka sai na ce to abin da ya kamata na yi wa kaina shine na zo na yi ƙoƙari na ƙware, na san ilimin yaya ƙwaƙwalwar ɗan adam take aiki. Idan na san wannan, to tunda ita ƙwaƙwalwa ita ce wato direba wato ainihin na jikin ɗan adam gaba ɗaya.
Mm. Haka.
To.
Idan na san wannan, ina ganin na farko zai taimaka min a wajen gane wasu ɓangarorin. Sannan na biyu zai taimaka wajen cewar an samu wani mutum wanda ya zama na cewar ko kuma a cikin na mutanenmu an samu wanda zai zama ya kware a wannan ɓangare. To ina ganin wannan zai taimaka gaskiya. Duk da dai cewar abu ne mai matuƙar wahala, ba alhamdulillah zuwa yanzu dai har yanzu a matsayina na ɗalibi mai koyo ina nan ina ta ci gaba da kuma alhamdulillah ana samun ci gaba akan haka sosai sosai.
Ganin cewa ka kai har matakin digirgir kuma abin nan ka yi bincike iri-iri da sauransu. Idan za ka yi wa misali masu kallon mu da saurare bayani a sauƙaƙe, ko kuma in ce wanne abu ne ya fi baka mamaki ya kuma fi baka sha'awa game da yadda shi ita ƙwaƙwalwar ɗan adam take aiki bisa wannan karatu da kai, me za ka ce?
To abin da na gano wato shine, na farko sai na duba sai na ga cewar lalle Allah ya yi wato gaskiya da yake faɗa cewar ainihin idan yanda Allah yake bayanin jikin ɗan adam da wasu abubuwa da Allah yake cewa bismillahir rahmanir rahim, ƙarshen wata aya da yake cewa fatabarakallahu ahsanul khaliqin, musamman wajen da Allah yake bayani ainihin za a ainihin sa ainihin wato irin mani ya zama kaza ya zama da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To da na zo na kalli wato idan mutum ya kalli jikin ɗan adam, gaskiya lamari wanda ya karanta ƙwaƙwalwa ya kamata lalle ya ƙara yadda da Allah subhanahu wataala sosai.
Na'am.
Saboda hatta wato ba wajen halitta ɗan adam ba, abin da ya faru ɗan adam duk wani abu da yake yi sai ya zamana komawa yake ya je ya karanto ya kwaikwayo wannan ƙwaƙwalwa ɗin. Yanzu misali ɗaya daga ciki, hatta wannan talabijin da ake gani da yanda ake ɗaukan hoto kamera, idan ka je ka duba ai kamera ba komai ba ne, abu ne wanda an je an kwafi ido ne.
Mm. Eh. Eh. Haka ne. Ita na'urar ɗaukar hoto wadda duk ga ta nan ma ko ina muna aiki da ita, eh.
Na'urar ɗaukan hoto da sauransu. To an je an kwafi ido ne.
Mm.
Amma har yanzu na san waɗanda suke da waya da wasu abubuwa da abubuwa na kwamfutoci da sauransu, especially abin ɗaukan hoto, zaka ji ana wani abu da ake cewa megapixel, wanda wato iya yawan megapixel iya yanda zai sa hoto ya zama ya yi kyau ko ya fito da abin da ake so a fitar.
Haka.
To gaskiya ido idan da za a gaya maka megapixels ɗinsa, to abin sai dai gigapixels, wato kamar yadda ake abin nan. Sannan na biyu, wani abu da za ka ga kamar kamera, mutum yana nesa a ce ainihin wato a janyo shi kusa ko a matsa da shi baya da sauransu.
Eh. Shi ba, eh.
To idan ka kalli ido za ka ga cewar abin. To abin da yasa na kawo ido ba wani abu ne, saboda ido yana ɗaya daga cikin guraren da suka fi ko ina kusa da ƙwaƙwalwa.
To.
Saboda misali mun san inda ƙwaƙwalwa tana cikin kai.
Haka.
To tunda tana cikin kai, gunda yake a waje wanda yake da saurin kusa da ƙwaƙwalwa shine ido.
To.
Kuma kamar yanzu yanda masu kallo suke kallon talabijin da ni da nake kallon ka da kake kallo na, ai abu ne da cewar wato abin da kake kallo, ni din da kake kallo da kai da nake kallo, yanda muke gani din ƙwaƙwalwa ce duk take sarrafa ya ake ganin.
Eh. Ikon Allah.
Yanzu da za a bar idon ka lafiya lau, sai aka koma ƙwaƙwalwa akwai wani ɓangare da za a cire mata ko kuma a ɗan taɓa wani guri nata. Daga an yi wannan, gashi idan naka ba abin da ya same shi, amma ba za ka gani ba ko ba za ka gani da kyau ba.
Ikon.
Saboda ita ƙwaƙwalwa tana da ɓangarori da yawa wanda lokaci ba zai ba mu damar mu ta bayana ba, amma tana da ɓangaren gaba, tana da ɓangaren baya, tana da kuma sashe-sashe.
Mm. Mm.
Na farko dai ita a yanda take ta rabu biyu, wato ɓangare biyu da na dama da na hagu.
Haka. Yauwa. Mm.
To sannan of course kowanne a cikinsu yana da gaba da baya.
Haka.
To baya shine yake da wato ainihin alaƙa da ido. So idan ido ya ɗauki hoton abu wanda ake so a gani, sai ya kai wannan bayan.
Mm.
Wannan bayan ne zai fassara shi ya nuna yadda yake. Wani abun mamaki shine duk yayin da ainihin ido ya ɗauki hoto yana ganin abu, idan ya ɗauke shi a yanda idon ya tafi yana ɗaukansa ne a juye.
To. Ikon Allah.
A juye yake kai shi, ana ce mashi inverted image.
To.
Idan ya kai ƙwaƙwalwa ɗin nan a bayan nan duk ake samun da sinadarai da za a samar da wasu abubuwa da za su faru, sai a juye hoton sannan a bashi iya tsayinsa da dai duk abin da ya abin nan.
Mm.
Wannan duk ƙwaƙwalwa ce take yi.
Ikon Allah.
To wannan ya nuna wato idan ka gani, amma abubuwan suna da yawa ne, wannan ɓangare kaza da sauransu. Gaskiya suna ɗaya daga cikin wato abubuwan da suke bani mamaki akan yadda ƙwaƙwalwa take aiki, da kuma godiya ga Allah subhanahu wataala da ya zama na cewa ya yi mu musulmi, da kuma Qur'ani ya yi bayanin da dama irin waɗannan abubuwa ɗin da sai mutum ya zo ya karanci wannan zai fahimci abubuwa haka.
To kamar kafin mu yi abun nan, musamman ka yi bayanin cewa Alƙur'ani ya yi bayanai da sauransu, wane irin muhimmanci yake da shi kenan ga musulmi da ma waɗanda ba musulmi ba ya kasance suna yawan karanta Alƙur'ani kuma suna gwada bincike da sauransu domin ƙara ilmantar da amfanar da jama'a game da irin waɗannan abubuwa da kake bayani a kai?
To wannan wani abu ne wanda ba ɓoye ba, musamman idan mutane suna wato duba tarihi na wasu abubuwa da ke faruwa.
Na'am.
Zan ba da wani misali wanda shi ma zai Kawo mana wato ko kuma zai maganin wannan abin.
Na'am.
Akwai wani babban likita wato a ƙasar Canada wanda ya rubuta wani littafi a ɓangaren ana ce mashi human anatomy.
Na'am.
Shi a wannan ɓangare ɗin, wato shi kuma ɓangare ne da wato yana taimakawa shi ainihin wannan physiology, tunda shi ne shi kuma wato yake ba da yaya tsarin jikin ɗan adam ɗin yake. Mu mu faɗo aikin su kuma su gaya mana yaya ya kamata. Na farko su ce maka hannunka yanda yatsun suke, yaya hatta naman ma da yake ya yake, ina yake, da dai sauransu dai. Wanda of course duka wanda yake yin ainihin aikin likitanci din da dukanmu da ake abin nan za a karantar da kai a matsayin kwasa-kwasai a wurin.
Haka.
To wannan bawan Allah ɗin shi ya yi a cikin wannan ɓangare nasa, to kuma sai ya shahara a ɓangare wani abu da ake ce mishi embryology. Embryology ɗin wato abin da yake nufi shine harkar da ta shafi daga ranar da ya zama na ɗigon mani ya zama na cewar ya fara girma, wato yayin da aka samu haɗuwa mace da namiji ya zama na aka samu ciki. To wannan ɗigon manin da ya zama zai fara zama ɗa, daga ranar da aka kafa shi a cikin mahaifa ya fara har zuwa ranar da za a haife shi, wannan wata 9 kamar yadda aka irin aka fi sani. Kuma kamar yadda Qur'ani ya bayani ya ce ainihin daga kaza, ainihin daga jini zai koma, daga mani zai koma jini, daga jini zai koma tsoka, daga tsoka zai koma da sauransu dai. To shi wannan mutumin ɓangaren abin da ya fahimta kenan, kuma abin da ya karatu kenan. To har ya rubuta wani littafi ainihin yana ce mishi The Developing Human. Sunan wannan mutumi Professor Keith L. Moore. Yawa mutumin Yawa, shi mutumin ƙasar Canada ne.
Shi mutumin ƙasar Canada ne. Eh, wato arewacin Amurka kenan.
Na to sai mutumin nan ya zama na cewar a cikin bayanan naka nasa da yake da sauransu ya yi nisa, ya tsufa, an san shi, ya san wannan ɓangare sosai. Sai wata rana aka yi wani taro, wato conference da ake cewa, ina ganin a ƙasar Saudiya ne. So ya samu ya zo haka da sauransu. So da ya zo ana wannan bayani da sauransu, sai wani bawan Allah ya gaya masa, ya ce to ai wannan da abin da kake yi kamar wani sabon abu da ke gani, ai mun san wannan tuni ai. Sai aka ainihin nuna masa wasu ayoyi na Qur'ani da sauransu. Sai mamaki ya ce a'a, shi fa bai ba.
Abin ya bashi
Kace abin ya bashi mamaki matuƙa a matsayin cewa wai kana nufin yanzu wannan abin da muke ta ƙoƙarin cewar a ai yanzu a shekara ta 2000 da kaza muka nemo kaza da waye, a ce ai tuni ai Qur'anin nan da aka saukarwa Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ko hijirarsa yanzu shekara 1400 da wani abu a wani lokaci din da sauransu, sai ke ganin to wannan ya zama na cewar sai sa ya je zauna yana ta bincike, sai ga ai waɗannan abubuwan wasu ma sai suka ƙara masa haske matuƙa akan abin da ya zama na cewa bai ma gane shi ba ma sosai. To wannan sai ya zama na cewar daga baya dai a taƙaice ba tare da wani ɓata mutumin nan ya musulunta. Har ya zo sai ya ƙara rubuta wani littafin irin wannan ɗin, amma sai ya zama na cewar ya sa abubuwa da dama na ayoyin Ƙur'ani a ciki.
Ikon Allah.
So wannan wani abu ne da cewar ya nuna cewar wannan ɓangare ɗaya kenan kawai, bangarori da dama mutane da dama suna fahimtar cewar wato yayin da mutum, to kaga wannan idan haka ne mu musulmi wato mu ya fi cancanta ya zama na cewar masu karanta Ƙur'ani ya zama na cewar mun fahimci lalle lalle cewar wato akwai abu aiki ja a gabanmu.
Haka ne.
Abu ne wanda yake namu ne, mu ya kamata mu tsaya mu san shi sosai. Tunda mutumin da bai san wannan Qur'ani din ba sai an bijiran masa da shi, kai kuma an ce ka karanta shi ma ko da yaushe. To kaga in kana yi zai ga wannan ya taimake ka matuƙar ma gane abin da shi kansa kake, sai ka gane kanka. So wannan gaskiya yana da muhimmanci matuƙa, shi sa abu ne wanda ya kamata mu yi shi sosai, kuma kamata ya zama na cewar mu sanar da wasu wanda ba su sani ba akan haka din.
Haka ne. To masu saurare, kada dai a manta ana tare ne da gidan talabijin na Wisal, inda a cikin wannan shiri namu na Musayar Basira muke tattaunawa tare da Dr. Rabi Abdulsalam Magaji, malami a Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a arewacin Najeriya, kuma masani kan ilimin sanayyar yadda jikin ɗan adam yake aiki. Dr. Rabi Abdulsalam, kafin mu karkare a wannan shiri, idan alal misali ga matashi wanda yake son ya zo ya goge a wannan fanni na human physiology, ko a taƙaice za ka iya bayanin irin waɗannan irin alfanu zai samu daga rantar wannan fanni, da kuma wani irin ƙalubale zai iya fuskanta, da kuma yaya zai iya magance waɗannan ƙaluballuka?
To gaskiya wannan tambaya ce mai muhimmanci kuma wadda take gaskiya tana da wato zan iya cewa wato tambaya ce wadda ake ta yawan yi ko da yaushe.
Haka.
Ba wai ainihin kamar ga masu sauraro kaɗai ba, hatta ɗalibai da suke karatun yanzu. Wannan ita ce tambaya tasu a kullum, domin akwai ƙalubale da yawa wanda ake ce masu challenges, sannan kuma wato akwai wato alfanu da yawa. Na farko dai gaskiya mu fara da ainihin, na ganin za mu iya farawa da ainihin wato matsalolin tukuna.
Na farko, kamar yadda na yi bayani a baya, ƙasashen da suka ci gaba su ne suka san wato kowa a bashi damar ɓangarensa akan abin da ya kware ya nuna shi domin ya zama na cewar an samu ci gaba. Wato akwai abin da suke cewa teamwork.
Na'am.
Wannan ƙasashe sun ci gaba. Ba yanda za a yi zamana cewar a samu abin da ya shafi wato ka zo mutum kai wannan karatu ba tare da ka zama, musamman in ka yi shi sosai, ba ka zama wani hanshakin wanda ake buƙatar taimakonka ko kuma wato ainihin a ba da wato naka gudunmawa ba.
Na'am. Haka.
To amma ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu ita shine wato a Najeriya da kuma sauran ƙasashe namu na Afirka shine rashin ba da wannan dama ɗin. Sai ya zama na cewar na farko ma mutane da dama ba su ma san ma menene wannan ɓangare ɗin ba.
Ikon Allah.
To tunda mutum bai san wannan ɓangare ɗin ba, hatta shi wani wanda yake karatun ɓangaren, mai yiwuwa kawai ta kama ne yana yin ɓangaren saboda kawai ya samu kansa a wajen, ba ni ma yi ba. Misali shine idan mutum ya nemi a bashi ainihin karatun aikin likita, sai aka ga cewar wato kamar wato darajar abin da ya ci na jarabawa ɗin bai kai yawan ko kuma saboda yawan mutane ɗin ba, to sai a rarraba mutane into wasu into wannan ɗin. To wannan sai da mana mutum zai zo, ai ba abin da nake so ne ba kenan, su ba ma abin nan ɗinsa.
Haka ne.
Sannan na biyu, in aka zo a ƙarshe akwai abin da ya shafi mutum in ya gama sai ce to me zan yi? Shi dai an san likita yana aiki ne a asibiti. To shi kuma wanda ya wannan karatu a ina zai aiki? To kaga wannan wani babban ƙalubale ne, tunda mutum bai san ma ina za shi ya aiki ba.
Haka ne.
To wannan sai sa ya zama babban ƙalubale. To ba kamar abin da na faɗa, yayin da ya zama na cewar kana ƙasashe da suka ci gaba, wanda muna fatan cewar abin da ya sa ya zama na cewar mutane wannan ba su amfana ba, ai ba su san amfanin ba, shine saboda yawanci idan ba a san abu ba, ba ma za a san amfaninsa ba, ballantana a san inda za a sa mutane.
Mm. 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 Haka ne. Eh. Haka ne, dama ɗan adam yakan ƙiyayya ga abin da bai sani ba.
Definitely. To wannan shine.
Na'am.
To dalili gaskiya yana ɗaya daga cikin muhimmancin cewar ba a san wannan abin ba ne.
Mm.
Amma ga waɗanda Allah ya taimaka suka yi wannan karatu, wasu a cikin mu ma, mu ma kanmu ba wai lokacin da muka yi shi ɗin ba muna so ba ne.
Haka ne.
Ba zan manta ba lokacin da nake na fara karatun aikin likita ɗin directly, sai da mana a shekaru kamar wajen 18 da suka wuce na jami'a.
Mm.
A wani lokaci sai da mana cewar sai tafiya zuwa aikin hajji ta zo min.
Na'am.
So wannan zuwa tafiya aikin hajji ɗin na rubuta izinin cewa zan bar jarabawa, ba zan rubuta ba don zan tafi sai na dawo. To tsarin karatun da ake yi a lokacin ana tsari ne wanda ana ce masa semester system.
Mm.
So na zo na taho, aka zo aka yi aikin hajji aka koma. Kafin mu koma sai da mana cewar an canja tsari, an koma da shi wani abu da ake cewa sessional, wanda shi kuma ba zai ɗauki wannan tsarin na cewar ka bar jarabawa ba ka yi ta ba sai dai daga baya ka yi da sauransu.
Na'am. Na'am.
To sai da mana cewar sai dole dai gunda mutum sai dai ya canja ɓangare.
Mm.
To canja ɓangaren shine ainihin na canja zuwa wannan. Duk da a lokacin mutum shi ma kamar yadda wasu yanzu ba su san me abin nan ba, ni ma ban san me yake ciki ba. To amma daga baya da na zo na ga shine zaɓin da Allah ya yi, na ga to abin da ya cancanta ne wa kaina shine na tsaya na san wannan abin da gaske.
Na'am.
Saboda wannan karatu din ana yin sa ne tare gaba ɗaya. Shekara ɗaya zuwa ta uku na karatun aikin likita gaba ɗaya, da wanda yake aikin likita da wanda yake karanta wannan ɗin da wanda yake human anatomy, dukansu gaba ɗaya a guri guda ake haɗa su a karantar da su komai iri ɗaya.
Ikon Allah.
To sai da mana cewa yanzu ina da abokai waɗanda suke su sun bayan sun gama ɗin shi wannan shekara uku, dama ana raba shi aikin likita wato kashi biyu, kashi uku a yi shi a gurin a tsaya a yi karatu, kashi na biyu kuma shekara uku ta biyu kenan, wato shekara 6 ne gaba ɗaya.
Eh. Mm.
Bangare na biyu a je asibiti yanda za a wato ɗabbaƙar da wannan abin, a ga cuta, a ga ya za a yi maganinta da sauransu. To yanzu da dama waɗanda ainihin ya zama na cewar mun yi aji ɗaya da su sun abin nan, yanzu za su zo ne sai suka tarar da kai kamar cewar wato rata ta yi yawa ne.
Haka ne.
Saboda kai ka zo ka gama wannan, ka yi digiri na biyu, ka yi digiri na uku, shi kuma karatun aikin likita digiri ne ɗaya.
Haka ne.
So da haka yanzu kai ka wuce, kuma Allah ya taimako idan ka tsaya kana ta abin nan ɗin abin sai ka san abin sosai, za a kira ka can ka je a yi taro kaza, a yi wancan.
Mm.
To sai da mana yanzu wani abu ya wuce wannan tunanin, kai tunaninka yanzu ya wuce me ake nufi da abin nan da sauransu.
Ma'ana dai wato in dai mutum ya sa himma ya sa ƙwazo, kusan ba wani mataki na rayuwa da ba zai iya kaiwa ba da karanta wannan.
Yawa. Na'am. Ai gaskiya in dai mutum ya sa himma ya sa ƙwazo, to gaskiya wato kamar yadda mutane suke cewa, kamar da ake cewa a turanci, "The sky is the limit."
Na'am. Eh. Haka.
To ni ina cewa sky is not the limit.
Haka ne.
Wato sai mutum ya wuce sky ɗin sannan ya je heaven.
Wato sai
Yawa. So wannan shine.
to, to kamar alal misali a shi abun nan a gurguje a ɗan lokacin da ya rage mana, kamar a waƴanne jami'o'i ne misali aƙalla mu ce a nahiyar Afirka ko a idan muka dawo mu ce Afirka ta Yamma ko Najeriya, eh, ko Nijar ko Kamaru ake A karantar da waɗannan kwasa-kwasai wanda mutum zai iya yin digiri a kai, tunda a baya ka ce a sashen tsangayar abin nan ilimin likita.
Na'am. Ko Najeriya, na'am. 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 Eh, ƙwarai, yayi daidai da kai wannan tambaya, domin abin da ke faruwa shine shi a matsayinsa na kwas akwai ana koyar da shi ga kowa, kamar yadda na ce.
Na'am.
Duk wanda yake harkar aikin likita, aikin jikin ɗan adam, zai koyi wannan kwas ɗin, har da waɗanda suke haɗa magani ma.
Haka ne.
To amma wanda ake yin sa ko kuma jami'o'in da suke yin sa a matsayin wato course na wanda cewa zaka kware a kansa shi akan kansa.
Yauwa. Yauwa.
Na farko, idan muka fara daga gida, misali Najeriya, akwai su Jami'ar Ahmadu Bello, akwai a nan arewa kenan akwai Jami'ar Ahmadu Bello, wanda a nan arewa babu wasu jami'o'i da yawa ke yin, sai dai a matakin digiri na biyu suke yin sa.
To.
Amma a digiri na farko yawanci Jami'ar Ahmadu Bello ce.
Na'am.
Idan ka fara tafiya wajejen su kudu, akwai jami'a ta Ilori.
Na'am.
Idan ka tafi yau tsakiyar arewa, idan ka tafi can kudu akwai Jami'ar Lagos.
Wato tsakiyar arewacin kafin a saka shiga. Na'am.
Idan ka tafi a can kudun dai akwai jami'a ta Ibadan.
Na'am.
In ka tafi ɓangaren wajen yawa, in ka tafi kudu maso ina zan ce wajen Inyamurai haka da sauransu.
Kudu maso yamma kenan. Ɓangaren ƙabilar Igbo, wato kudu maso gabas.
Kabir Ibo. To akwai irin su Kalaba, akwai irin su Ok, to akwai Kalaba, akwai ɓangaren wajen su gurare da dama, wato jami'o'i da dama suna abin nan din.
Wannan kudu maso kudu kenan.
Na san ko yanzu a nan arewa din akwai jami'o'i da yanzu su ma yanzu za su fara.
To.
Na farko yanzu misali kamar Jami'ar Bayero ta Kano, na san cewar daga nan zuwa shekara ɗaya da shekara mai zuwa ko shekara nan dai da shekara mai zuwa suna sa ran su ma za su fara a digiri na farko, domin already su yanzu sun fara a ainihin yin sa a digiri na biyu.
Na'am. To. Wato ta sama da aka fara to.
Eh, sun fara yin sa, wato ta sama aka soma da sauransu.
Eh, haka.
Wanda kuma suna sa ran ma za su yi digiri na uku a kai. Amma dai gaskiya a nan arewa ji abin nan. Sannan kuma in ka tafi wasu ƙasashe ɗin, ƙasashe da yawa a nan, wato nan Afirka, irin su Ghana, irin su Cameroon ɗin ma akwai waɗanda suke yi a wajen Cameroon.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ka tafi har wajen ƙasashen su Uganda da ban manta ba wanda na ɗan yi aiki, na san shi ma akwai jami'o'in da su ma suna yin sa a matsayin digiri da sauransu.
Suna yin wani. Na'am.
To amma yanzu da aka samu ana ta buɗe jami'o'i, ba a iya samu ne dai gaskiya ya zamana cewa jami'a idan ba ta bunƙasa ba ta warware waɗannan, shine matsalar da ake samu.
Na'am. To.
Jami'o'i manya ne wanda sun kafu sosai, to su ne suke har za su fara cewa to tun da haka ne a abin nan. Amma ko da ainihin mutum ya karanta wannan, ko da ba wanda zai karatu ba, dole sai an nemo waɗanda suke karatu na wannan ɓangaren, su ne za su koyar da wannan ɓangare ɗin. So wannan yana daga cikin abin da ya sa ya zama na cewa jami'o'i da dama yanzu da suka buɗe, shi ma wannan wani ɓangare ne na wato ainihin alfanu na abin nan wanda ɗazu na manta cewa to wato akwai gurare da dama da mutum zai abin nan.
Na'am.
Na farko akwai gurare wanda suka shafi abin da ya shafi wato bincike-bincike, wato research institutes.
Na'am. Na'am.
Akwai ainihin jami'o'i, akwai abubuwa da yawa. Wato shi hatta yanzu zama da muke da kai, ƙasashen da suka ci gaba, wanda ya karanta shi wannan ɓangare, hatta kamfanin da yake yin mota sai sun nemo wanda ya karanta wannan ɓangaren.
Na'am. Eh.
Dalili shine yanzu yanda kake zaune ya kamata a yi bayanin cewar yaya zaman ka zai zama in ka zauna na awa ɗaya a cikin mota misali, ko kuma a wani yawa, ko a nan a zaune, ko a da sauransu yawa, yaya zai shafi aikin jikinka.
Na'am. A cikin mota misali. Eh. Ko a nan ɗakin gabatar da shirye-shirye. Eh. To.
Ah, yanzu misali.
To ko shi isa wato za ka ga ana ba da shawara ko a ofis da sauransu cewa idan ka zauna a kan kujera bayan awa ɗaya ka tashi ka ɗan yi zagaye, ka ɗan yi motsi haka, kar ka ƙyallara wa na'urar kwamfuta ido kana ta kallonta.
Na'am. Na'am, ka tashi ka ɗan zagaya da sauransu da to duka irin wannan. Ƙwarai da gaske. To duka irin wannan, to sai ya zamana cewar wanda ya san wannan aiki shine ya kamata ya zamana cewa ya yi bayani.
Eh.
Ai idan ya zamana cewar kana yanzu yanda kake zaune, na yi bayani ɗazu kamar ɗazu da numfashi. A yanda kake yanzu a zaune in za ka yi 78, idan ya zamana in ka kwanta a kwance zai canja.
To.
Idan ka tashi tsaye zai canja. Yanda jininka yake, kamar da ake cewa abin da ya shafi blood pressure ko wato ainihin hawan jini da sauransu.
Eh, haka. Hawan jini.
Shi kansa kafin a ce mutum yana da hawan jini, muna da wasu tsaruka da ya zama na cewar a'a, na farko yaya shekarunka, namiji ne kai ko mace.
To.
Shi wannan aikin ne ya bambance cewar mace da namiji suna da bambanci a gurare da yawa na hatta aikin jikinsa.
Ikon Allah.
To yanzu idan ya zama na cewar ka zo ka ga cewar mace tana da wani abu wato yayi ƙasa na wajen kama ko numfashi ko gani ko wani abu dai wanda ya zama na jikin ɗan adam ya kamata ya zama daraja yawa, ya kamata ya zama daraja kaza, sai ka ga bai abin nan ba, to a'a, sai ka koma ka gano yaya ne daidai, wanne ne wanda yake na daidai din yanzu da ya canja.
Eh, game da yadda jikin yake aiki. Sannan sai a mai da
To kaga duka waɗannan abubuwa ne da cewar duk wani janibi da ka sani, wato ina nufin cewa hatta yanzu a wannan gidan talabijin ya kamata Ya zama na cewa an samu wanda ya san wannan dalili, shi zai iya gaya muku cewa yanzu wannan haske da ake haskawa da kamera ɗin da ake sauran, yaya zai shafi ido ɗin idan ya zama na cewar wanda zai iya cutar da ido ne da dai sauransu da sauransu. Waɗannan suna da abin nan. To amma saboda ba mu ci gaba ne kuma, amma dalili idan ya zama na aka samu mutane suka yi karatun, to ina ganin insha Allahu zai yi sauƙi, kuma suka ƙware a karatun. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. To wannan zai ba da damar su san abin da za su yi. Kuma abin da muka sani a ƙasashe da dama, mutane ba suna yin karatu ba ne kawai don su yi aikin gwamnati.
Haka ne.
Mutane suna yin karatu ne domin wato ainihin su sami ilimi, ya zama na cewa kuma za su iya amfani da shi a kowane janibi suka je.
Haka ne.
So kuma wani abu da daɗawa, mutane su sani cewar ba zai yiwu, musamman yadda jami'o'i a Najeriya da kuma Afirka suka yi karanci.
Haka.
Wato ya zama na cewar zaka zo ka tarar yanzu misali a jami'a sai ka ga waɗanda suke neman su karanta likitanci.
Haka ne.
Misali za a ɗauki yanzu ɗan ƙaramin misali zan bayar shine wannan shekarar.
Na'am.
A yanzu kafin ainihin na zo nan an yi jarabawa na waɗanda za su shiga ainihin wato shekara ta karatun farko da aka dawo daga wannan yajin aiki musamman.
Haka.
To sai da mana cewar a cikin mutane da za a ɗauka mutum 80, amma waɗanda suka rubuta jarabawa mutum 1,000 da wani abu, wanda kawai suke so su yi karatun aikin likitanci. To kaga ko sun ki ko sun so, kaga ba za a ɗauki sama da wannan 80 ba.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
To wannan sauran sai dai su je su jira kenan.
Haka ne.
Su me su ƙara rubuta jarabawa ta shekara, me ba lallai su samu ba, da sauransu da sauransu. To sai da mana idan kowa ya ce ya samu ɓangare ya kawai sai wani ɓangare daban zai yi, wato na aikin likitanci a ɓangaren abin da ya shafi abin nan, to za ka ga cewar a kullum za mu dinga tafiya ne ba tare da samun waɗanda za su sa wannan aikin ya kyau ba. To a ƙarshe kawai sai ka ga cewar kawai muna ainihin samar da mutane waɗanda kuma ba a samu wasu ɓangarorin an bar su, sai dai wasu su zo su yi mana kenan.
To, Dr. Rabi Abdulsalam Magaji, gashi ka koro bayani a kan yadda jikin ɗan adam yake aiki. To amma kuma tun kafin ma a ɗaga mun hannu, ga dukkan alama ni ma jikina ya bani, wataƙila kai ma jikinka ya baka cewa lokaci yayi.
Ƙwarai da gaske.
Amma mun yi wa masu saurari alƙawarin Allah yadda za mu dakatar da hira a wannan lokaci, amma a shiri na gaba insha Allah za mu ci gaba daga inda aka dakata a yau. Don haka a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wajen haɗa wannan shiri da kuma shi Dr. Rabi Abdulsalam Magaji, ni ne na gabatar da wannan shiri, Muhammad Jamil Yusha, ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.